تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Ai daga cikin miyagun malaman sai Allah ya siffanta su da karnuka. Da Allah akwai siffar da ta kai wannan muni? To dan Allah akwai wani zagi da zaka wa malamin banza da ya kai wannan?
Babu.
Amma Allah ya ce malaman ƙwarai su fa in ka taba su ba za ka gane lafiya ba.
Gaskiya ne.
Amma na banza kan ka zage su ya zagi. Su ne waɗanda suke tsubbu dan a ci mulki, su ne waɗanda suke tsubbu dan a yi juyin mulki, su ne waɗanda suke zuwa su taimaka wa azzalumai akan zaluncinsu, su ki faɗa musu gaskiya. Irin waɗannan malaman kan tun da su, in ji Ubangiji. Allah ya ce ai masaluhum ka masalil kalbi in tahmil alayhi yalhaf aw tatruku Yalhaf.
yalhaf.
Irin su ne waɗanda ake ba su toshiyar baki dan su kare azzalumai.
Gaskiya ne.
Irin su ne waɗanda ake ba su kuɗaɗe dan su tallata azzalumai, su kare duk zaluncin da suke. Wannan malaman Allah ce kamar karnuka suke. To dan haka idan za ku zagi malamai ku ware, ko ba haka ba? Ku ware wannan na Allah ne, saboda kar haƙƙin na Allah ya bi ku. Kun bai ci abin da kyau? Malaman tarihi suka ce duk al'ummar da Allah ya aiko, kowace al'umma malamanta ita ce matsalanta, amma banda al'umma Annabi Muhammad. Ita malamanta ita ce mafi alherin al'umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Daga nan sai ka je ka tantance. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ku ɗin nan al'umma Annabi Muhammad, ku ne mafi alherin al'umman da aka fitar a cikin mutane. Allah sai ce shi ne. Kuna umarni, dalilin da yasa kuka zama mafi alheri, kuna umarni da abu mai kyau, kuna hane ga mummuna. Da Allah su ke umarni da abu mai kyau, su ke hane ga mummuna? Malamai ko 'yan iska? Malamai ko 'yan siyasa? Malamai ko mawaka? To kun gane karatun? A haushinsu ya za a yi masu addini su samu mulki a hannunsu. To ai al-islam dinun ne wa daula. Yo idan da Allah bai so mulki ya je hannun masu ilimin addini, ai da ya tashi magana da zina sai ce amma masu zina wa'azi kar a kawo azzani to wazzani fajlidu kullu wahidin minhum ma bi adad gadda. Dan ba a bulala sai da sulta a hannu. Baka kama mazinaci ka zane shi sai da mai, sai da mulki. Baka kama barawo ka yanke mai hannu sai da mulki. Kenan dinun ne mai wa daula.
Dole.
To da haka duk wanda yake zagin malami ba sai kun mai raddi ba. Ku jira shi, ku bar shi da ubangijinsa. Kun bayyana abin da kyau? Saboda ba da kowa yake fada, da wa yake wa?
Da Allah.
Da Allah yake fada. Daga cikin munafincin 'yan Najeriya, munafincin su guda biyu ne. Munafinci na farko shine sai a ce maka ita siyasa idan zaka shiga ka aje malanta ka rigan addini ka shiga. Kuma idan an zo ta kwaɓe sai a ce malamai ba ku yi magana ba. To uban wa za mu wa magana? Tunda ba sa kun ce mutanen kirki kar su shiga. Kun ce mutanen kirki ba na mutanen kirki ba ne, kun ce duk wanda zai shiga ya har cewa kike shika shikan siyasa dole akwai cin amana, akwai munafinci, akwai ƙarya. Dole duk wanda zai shiga siyasa makaryaci. To makaryaci kake so mu wa'azi bayan ka yarda makaryaci? Wa kake so a mu wa'azi bayan ku ɗin nan kun yarda ba mutanen kirki ba ne? Ku zo kuma ku ce malamai su hau mambari su gaya musu gaskiya. To gayan gaskiyar ne muka fara gajiya, muka ci kuma barin fara fitowa siyasa. Haka ne ko ba haka ba? To a nan ina da wani sako. Sako na farko zuwa ga malamai, ku kama mutuncin. Dan daga cikin ƙofar da jahilai suka samu wajen cin zarafin ku, kai kuna ma jawa yan uwanku malaman da ba ruwansu. Yanzu ɗaya a Najeriya, dala kowane malami ne ya ce a muslim muslim kowanne. Amma na rantse maka da Allah, yanzu duk wani malami da a gaishe ya ce ai ku ne kuka ci a zaɓi gwamnati. Kai fa ba ruwanka, amma hana da kai.
Ku ne ai kuka ce a zaɓi gwamnatin. Kaga yanzu shi saboda tsabagen ƙiyayya da malamai ba zai ma iya tantance cikin malaman waye ce a yi ba, waye ce kar a yi ba. Kaga ba duka ba ne. Amma yanzu duk matsalar da ta faru sai ya dora ta akan wa? To yanzu saƙon da muke so mu aika wa innan da cewa duk wata musiba sai a ce malamai ne, to su kansu malaman sai bango ya tsage suke wa kadangare ke wato ainihin samu wajen shiga. Idan malami ya zubar da mutuncin shi wajajen 'yan siyasa, ka san matsalar zalincin 'yan siyasa ne ya sa ta kai makuran da duk wanda aka gan shi da su mutanen kirki sai mutuncin shi ya zube. Zalunci ne ta kai makura. Kana malami sai aka ganka da azzalimi, kuma ka mai wa'azi ya ƙi daina zalincin, kuma sai aka ga ka ci gaba da kasancewa da shi, me dole a zage ka, saboda ai ba a ga tasirin wa'azin tare da su ba, sannan kuma ba a ga ka daina alaka da su ba. Haka duk azzalimin da aka wa'azi ki dainawa, a yanke alaka da shi. Kuma mu ce za mu haɗa akwatin zaɓe. Haka ne ko ba haka ba? A nan kun tsirar da mutuncin ko ba ku tsiratar ba? Kai ka san a Najeriya in dai ana maganar siyasa ko batun maganar goyon bayan azzalamai, akwai malaman da sun fi ƙarfin zagi wallahi. Dole malamai su kare mutuncinsu. Yanzu akwai malamin da yana iya sai da kimarsa akan naira 200,000. A ce je gashi an baka 200,000 a zai ka zagi wane ko kai kamfen akan azzalimi wane. Abadan har abada duk ɗan siyasan da ya samu ya samu mun fi ƙarfin haka a wajensa. Insha Allah ta'ala. A'a, ka zagi ɗan uwanka malami ko ɗan uwanka ɗalibin ilimi ko kaza ko kaza. To duk me ya kawo wannan? Duk rashin sana'a yi da rashin sanin manufan da Allah ya dora ma akan wannan matakin. To saboda haka sako ne zuwa ga wa'innan da suke zubar da kimansu, su nemi sana'a sannan su ji tsoron Allah. Abin nan da suke karɓa suke canza gaskiya, Allah sai ya zama musu bala'i. Ya zama musu bala'i. Ai wallahi kun yi gaggawa ne, amma dama ina da saƙonni wallahi. Sakon da ya fara daga gobe ne. Na ce zan jera kwana 3 za a ji mu. Sako na biyu zuwa ga Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ba ma sai an gaya muku ba, ni masoyin shi ne. Ai ba sai an faɗa ba ko? Ba sai an faɗa ba. Ni masoyin shi ne. Ko ba haka ba? Kuma masoyi shi ke iya faɗa wa masoyi gaskiya ko? To Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, Allah ya sa saƙon da ya je zuwa gare ka. Abin da yasa nake saƙon a nan saboda yanzu ganin Pantami aiki ne. Shi yasa nake saƙon, amma da na iya zan iya samun shi cikin kankanin lokaci, to da zan same shi nan gaya mashi. Abin duk da ya kawo wannan, malam, kana wasa da masoyanka daga cikin matsalarka. Mutane suna kaunanka kuma wallahi ƙauna ta tsakani ga Allah. Har ta kai ga yanzu wasu masoyan naka ne ake jan su ana ɗaukan kuɗi ake ba su su zage ka. Kuma me ya faru? Burus da kake da masoyanka, musamman ɗaliban ilimi ire-irenmu da sauransu. Na ce ni har gobe ne ko zagi na Pantami yayi ba zan ce kar a zaɓe shi ba. Ko ba haka ba? Saboda me? Aƙalla na san ko bai amfani da bai zai amfani mutane da yawa. Iliminsa kawai na boko ba mana addini ba. Kuma abin da ake buƙata kenan don ai jagoranci. Mutane suna kuka da kai game da cewa kana watsi da lamarinsu alhali su masoyanka ne. Ban na ga wannan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, tun ina jin abin a tsakankanin mu har muna gani a media, hatta a wajen yin TikTok. Wani sai zo ya ce, malam za mu tallata ka amma kai baka kula da masoyanka, baka san ma ana son ka ba. Ko ba haka ba? Yana daga cikin hanyar da makiya suke yin nasara a kanka. Malam, kaga mutane biyu kar kai wasa da su, makiyi da masoyi. Makiyi da masoyi. Idan mutum ya nuna ma kiyayya, kar kai wasa da shi, zai iya kashe ka. Idan mutum ya nuna ma soyayya, shi ma kar kai wasa da shi, domin me? Masoyinka yana iya kwana bai bacci ba a kanka. Ya kamata ka bashi muhimmanci. Ko yaya mutum ya nuna maka soyayya. To akwai bukatan professor. Kaga wannan abin da ya taso ake ta baka kariya, kai ka san ba dan kana da kuɗi ba ne.
Sai dan kiman darajar ilimin addini. Kuma muna da tabbacin ba za ka ci amanar Allah da manzansa don ka samu wannan kujera. To muna son professor, ka ji tsoron Allah, ka ringa waiwayen masoyanka, ka ringa appreciating abin da suke yi. Dan wasu masoyan naka ma sai su endorsing ɗinka, amma sai kai kan ba gani ba. Sai kai kan ba gani ba. Dole wata rana masoyanka su dinga juya suna zama wa maƙiyanka, su mun suna da proof. Yayin da wa'incan su kuma suke jawo su, suke ba su abin duniya don su yaƙe ka. To ka sani ko sallah ma dalla da ake yin ta, ko ba ka ba? Bari harkarwa siyasa. Ai Allah ya ce hal jazaa'ul ihsan. Annabi ya ce man sana'a ilaikum ma'rufan, annabi ya ce fakafi'u, fa in lam tajidu ma tukafi'u fa qulu jazakallahu khairan. Duk wanda ya muku alheri, annabi ya ce ku saka mishi. Idan ba ku samu abin da za ku saka mishi ba, ku ce mishi Allah ya saka. Kaga annabi ya ce kai shiru ba, ka nuna kai appreciating. To yana daga cikin kukan da ake da kai professor. Muna nan muna goyon bayan ka, ko ka ba mu kuɗi ko baka ba mu kuɗi ba, muna ma addu'a Allah ya taimake ka. Mu ba za mu je mu ɗauki wani mu ce a'a ga namu mu aje ba. Wannan mutane da yawa ban san adadi ba wanda suka kawo min kuka saboda ganin alaka ta da kai, suna cewa wallahi kana da matsala. To gaskiya wannan sako ya je zuwa gare shi daga ni ɗin nan, ko ba haka ba? Ai ya gane, ko ba haka ba? To da Allah, sannan sako na gaba, ku fita harkan wawayen nan. Allah, ku fita harkan wawayen. Da Allah ku yi karatu akan abubuwa masu muhimmanci da zai taimaki al'umma wa'innan. To dama wai kai jahili in bai fada da malamin ba zai fada? Mal fadlu illa li ahli ilmi innahum alal huda liman istahada adillahu. Sai ce menene? Daga ƙarshe sai ce wal jahiluna li ahli ilmi a'da'u. Ai su jahilai ba su da abokin fada ba malami ba. Dama me kake tsammani daga kare jahilin arabi da boko in ba wauta da jahilci ba? Shi fa kawai masoyin shi shine yanzu da zaka bashi 15,000 ka ce yi waƙa ka zagi wancan, wancan din ya ba da naira 20,000, to kai zai zaga da ka bashi 15,000. Dala wannan ba kare ba ne? Ko kuma in ci abin da kyau? Allah ku ta harkan wayannan wawaye, saboda me? Wannan zamani kadai ma ya isa ya hukunta su, yanayi kadai ya isa ya hukunta su. Akwai maganar da Dr. Ahmad Gumi yayi, ya ce da ka zama malamin da ya shiga siyasa ya gwagwarmaya don tabbatar da manufarsa da kuma manufar al'ummarsa, ya fi malamin da ya zauna a buzu yana wa 'yan siyasa addu'a. Kai malamin addu'a ne, an gama. Aka ce kai malamin addu'a ne a Najeriya fa an gama wulaƙanta ka. To saboda haka wannan yana daga cikin sakonninmu. Duk masu zagin malamai dama man abin da muke zata daga wajen ku kenan. Me ya to a ciki dan an zagi malami? Aka zagi annabawa ma? Dama daga cikin abin da suke da manufa a kai shine ƙoƙarin rusa duk abin da ake buƙata na addini. Yanzu da 'yan shi'a suke zagin sahabbai, mai manufansu? Ba so suke su rusa addinin ba, saboda idan an daina ganin sahabban da mutunci, duk abin da suka rawaito ya zama bai da wa. To su ma malamai da yanzu ake so a rusa kimar su, sai ake duk abin da suke karantarwa zai zama ba shi da wa. Saboda ko ka ki ko ka so, ɓangare uku ke riƙe da ƙasar nan, suke jagorancin ƙasar nan: 'yan siyasa, malamai, sarakuna. Suke jagoranci a ƙasar nan, kuma duk wata siyasa da su za a juya ta dole. Da haka mutum ɗaya cikin malamai na iya ba wa ɗan siyasa matsala. Yasa kaga 'yan siyasar da suka san siyasa, duk wanda zai ba su matsala ba sa iya bacci a kai. Allah, ba sa iya bacci. To sauran sakonnin za ku ji su a cikin media insha Allah ta'ala. Ubangiji muke roƙo ya datar da mu. Sakona na ƙarshe, ina mutanen Zamfara, Zamfarawa? To wannan saƙon naku ne. Suna nan ko? Suna nan ma a media. To Zamfarawa, waye gwamnan ku? Waye gwamnan Zamfarawa? Dauda ko? To shikenan. Akwai ɗan uwanmu Malam da Sheikh Abdul Muttalib Gusau. Ya fito takarar gwamna a cikin wa? Jam'iyyar wa? ADC. To ba sai mun gaya muku shi za ku zaba, to shi za ku zaba. Ko ba haka ba? Wannan abokinmu ne kuma dan uwanmu ne, ahlus sunna, yayi karatun addini da boko.
A 'yan siyasa nan tun da aka ba da 'yancin kai suke mulki, ba za su bari mun wani ɗalibai mu taɓa ba. Eh, kuma ga masana agriculture, ga ilimin noma, ba noma a Zamfara ne? To shi wancan ba ya gwada an gani ba, shi yana neman tazarce ne ko? To duk wani Bazamfare, in dai kana kishin addini, ka zaɓi Dr. Abdul Sheikh Abdul Muttalib Gusau. Dan uwanmu ne, dan uwanku ne. Kuma kana gani kai ka san ai ba kuɗi aka bani ba ko? Almajiri ne dan uwanmu. Shi ba bai da kuɗi. Ko ba haka ba? To wannan sako ne zuwa ga Zamfarawa. Sauran state ɗin kuma ku ci gaba da sauraron mu. Eh, akwai saƙonni a ƙasa insha Allah. Fantami za ku zaba. Ba mun fada ba? Dagon ba za ku zaba? Ko sisi ba wanda ya bani. Ba nan kuɗi nake su a wannan ba, muna duba maslaha ce da wa abin da zai taimaki mutane. Kai da kake idan kuɗi, ka je ka nemi kuɗin ka tunda baka da sana'a. Ka je ka nemi kuɗin ka. Mu ba nan kuɗi muke yi ba. Fantami za ku zaba, mutanen Gombe. Ku ba shi dama ya taba, muna da tabbaci wallahi Allah zai yi ƙoƙari. Duk abin da kuke ake kuka da shi, muna da tabbaci in dai aiki ne zai abin da ya kan fiye da abin da kuke tunani. Sai sa na ji daɗi Kiristocin ma Gombe suna cewa shi za su zaba. Kaga sun waye, sun san me suke yi. Yanzu da wanda ya je ba da kuɗi wajen miliyan 200 ya je sa aka yi waƙa ana zagin malami, ko bai duba darajar Alkur'ani da sunnar manzo Allah ba. Yanzu wannan mutum ne ya kamata ku ci a zaba kenan? Eh? To Gombawa, idan kun wa kanku to za ku gane kuran. Idan kuma kun wa kanku kiyamul laili, to insha Allah ta'ala Allah sai ya taimake ku akan sha'aninku. Da haka Gombe da Zamfara mun gaya muku wa za ku zaba. Insha Allah kuma za a ga sauyi. Ku rabu da wayannan 'yan siyasa da ba su san Allah ba. Wasu su ma matsafa ne wallahi, mashayan jini. Ku ta musu wa'azi, zuciyarsu ta kekeshe, ba sa ji. Kana son maganin su ba za ka gan su ba. Da wannan shine sakonnin mu. Sauran state din kuma muna nan muna hangen su waye a wajen. Kuma za a ji saƙon mu. Shugaban kasa kuma dama kun gane karatun ai, ba sai an muku ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la
Takbir.